Sake shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya kawo mu wannan rana mai albarka a wannan masallaci, masallacin sahabbai, Masjidu Sahaba, da ke wannan anguwa mai albarka ta Tsomako a cikin garin Ikara a jihar Kaduna, Najeriya. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karatu na daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya kare mu daga karanta kuskure da kuma yin aiki da kuskure. A karatun namu gajeren karatu ne, kasancewar na farko gashi ba fara da wuri ba, gashi kuma akwai zirga-zirga da yawa. Insha Allah ba za mu yi dogon karatu ba, za mu takaita saboda wasu dalilai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. A jiya da shekaran jiya mun yi karatu a masallacinmu na Ya Kamalan da ke wannan gari mai albarka. Mun tattauna akan wato ainihin matsayin malamai. Na biyu, mun tattauna akan abin da ya shafi wato ainihin ya koma haka Awal sandan nan. Mun tattauna akan abin da ya shafi zaman lafiya da kuma muhimmancinsa da yadda al'umma take da matuƙar buƙatar zaman lafiya a cikinta. To, kasancewar wannan masallaci ne na sahabbai, sai na yi sha'awar darasinmu ya zama yana da alaƙa, ko da ba da sahabban kai tsaye ba, ya zamana yana da alaƙa da wani aiki nasu babba. Dubi da cewa karatun ya zo ba tare da cikakken shiri sosai ba, domin muna kan hanya, kuma muga ya dace a ce an yi wannan karatu a wannan masallaci mai albarka. Kasancewar duk lokutan da na samu shigowa nakan so na kawo ziyara wannan masallaci, to amma kuma nakan shigo a cikin ƙurarren lokaci, kuma wani lokaci na shigo ma na fita ba tare da wato ainihin wasu daga cikin 'yan kwamiti na masallacin nan sun sani ba. Babu shakka ina so in tattauna akan abin da ya shafi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da yawa muke jingina kanmu zuwa ga Ahlus sunna ko kuma ma'abota sunna, wanda tana daga cikin kalmar da ake jayayya tsakanin Ahlus sunna da 'yan bid'a a kanta. Majoritin 'yan bid'a wasu suna ma kiran kansu su ne ma haƙiƙanin Ahlus sunna ɗin wal jama'a. Idan ka samu hatta 'yan ɗariƙu da sufaye sukan kira kansu da Ahlus sunna. To ita ahlul kalmar sunna ko Ahlus sunna wani gamamman suna ne da yake akan dukkan wani mabiyin sunnar Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, wanda ya mayar da sunna ta zama ta narke a jikin shi baki ɗaya. To in za a yi maganar sunna, dole sahabban Annabi su shigo ciki, kuma shi kanshi mai gidan dole ya shigo ciki, sallallahu alaihi wasallam. To wannan yasa malamai sun yi rubuce-rubuce akan sunna. Shin me ake ce ma sunna, kuma suwaye Ahlus sunna, kuma suwa ake jingina ma sunna? To ita sunnar, waɗannan matakai ne mutum zai taka a kira shi ɗanta? Domin ba duk lokacin da mai da'awa ya da'awar abu kaza nashi ba ne ake bashi. Akwai lokacin da mai da'awa zai da'awar shi abu kaza nashi ne, kuma in aduba babu abin a tare da shi. To shi yasa kowa zai iya kiran kanshi da sunan Ahlus sunna. Mabiyin Izala, dan Izala zai iya kiran kanshi Ahlus sunna, Izalar ma A ko B. Haka mabiyin ɗariƙa zai iya kiran kanshi Ahlus sunna, ita ma ɗariƙar A ko B. A wani gefe, 'yan Shi'a, duk da kasancewarsu ba musulmai ba, su ma sukan kira kansu da Ahlus sunna. To kowa zai iya kiran kansa Ahlus sunna, amma ba za a gane shin ɗin shi ɗin Ahlus sunna ɗin ne ko ba Ahlus sunna ba. To aiki ne zai tabbatar da haka. Aiki ne ke tabbatar da cewa a kai ɗin Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne, kana kan sunnar Annabi ko baka kai. To da farko, ita sunna, kalmar ta sunna tana da ta'arifi gurin malamai daban-daban, amma za mu ɗauko ta'arifin da Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin ya yi ma wato ainihin sunna ƙarƙashin wato ainihin sharhi na Aqidatul Wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukakin sarki ya yi masa rahama. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin da yake ba da definition na sunna, mala ya ce as-sunnatu fil lugha at-tariqa. Idan ce sunna a yare na Larabci, to ana nufin hanya. As-sunnatu fil lugha at-tariqa. Sunna a yare na Larabci ana nufin ɗariƙa, ana nufin ɗariƙa, bi ma'ana ana nufin hanya. Don kar ka fassara da ɗariƙarka, a'a, hanya ake nufi. Daga ciki kuwa, Annabi ya taɓa amfani da wannan a hadisinsa ingantacce, hadisi ruwayar Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Ahmad da Ibn Hibban, dukka sun ruwaito wannan hadisi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce latarkabunna sanana man kana qablakum. Da sannu ku wannan al'ummatawa za ku bi tafarki, hanyar waɗanda suka kasance kafin ku. Wani hadisi ne da Annabi ya nuna mana irin yadda al'ummarsa za ta dulmiye, ta koma tana koyi da Yahudawa, ta koma tana koyi da Kiristoci, ta koma tana koyi da waɗanda suke ba musulmi ba. Annabi har yayi isharar cewa za ka samu al'ummata ta koma tana wato ainihin bin hanya sanana man kana qablakum. Nan Annabi yana nufin sunna, bi ma'ana hanyar waɗanda suka kasance kafin mu. Al'umma ba za ta koma tana kwaikwayon su Yahudawa da Kiristoci wajen sa kaya, da wajen cin abinci, da wajen mu'amala, da wajen biki, da wajen saye, da wajen sayarwa da sauransu, wanda halin da ake ciki kenan a yau. Da yawa musulmai sun koma suna wato ainihin kwaikwayar kafirai a abubuwa daban-daban da suka shafi addininsu, wanda suka shafi mu'amalarsu ta rayuwarsu ta addini. Da yawa musulmai sun riga sun auka wannan hatsarin. Wannan da Annabi da ya ambata a hadisi ya ce sanana man kana qablakum, ina nufin hanyar waɗanda suka kasance kafin ku. To wannan yasa ita hanya takan zo da ma'anar sunna, takan zo da ma'anar ɗariƙa a yare na Larabci. In aka ce ɗariƙa kuma ana nufin hanya, wato ainihin wacce ake bi ko kuma wani tafarki. Don haka wa fil istilah, amma kuma a istilahi na malamai, In aka ce istilah, ana nufin yare na malamai na shari'a ta musulunci, ba yare na lugga ba. Wannan yana daga cikin abin da zaka gane hatta in mun zo sunnar, akwai abin da yake ɗabi'a ne na Larabawa, haka suka fahimce shi, haka suke akai. Akwai kuma abin da a'a, wato sunna ce daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yasa yadda abin da ake nufi da sunna a yare na shari'a, a yare na Larabci, zaka samu sunna tana nufin wato ainihin hiya qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan a ce sunna, ana nufin maganar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yakan ɗauki maganarsa na farko kenan, qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, maganar annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Da haka maganar annabi sunna ne, yana daga cikin nau'i na sunna. Abu ɗaya kenan. Na biyu, wato ainihin sai kuma wa fi'iluhu, sai kuma aikinsa, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na biyu. Aikin manzon Allah sunnar annabi ne, ai sunna ne. Na uku, wa iqrarihi, sai tabbatarwarsa. Manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, idan aka yi aiki a gabansa, wannan aikin ko na magana ko na aiki na motsi ko kuma wato ainihin na wani nau'i na ibada ta daban, idan ai a gaban manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, sai ya zama na bai hana ba, ya tabbatar da wannan abin, to ya zama sunna ta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Da haka kenan yanzu mun samu ta'arifi guda biyu. Abu na farko, mun ji cewa wato ainihin sunna tana nufin hanya ko kuma tafarki ko kuma layi. Na biyu, yana nufin wato ainihin a shar'ance idan a ce sunna, ana nufin wato ainihin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma aikinsa ko kuma tabbatarwarsa, wanda wasu daga cikin ma'abota aƙida na kamar Shi'a da 'yan ƙalaƙato, na daga cikin abin da suke ƙalubalanta shine ya za a yi a ce Abi Huraira kawai yana da hadisi sama da dubu kaza, sama da 5,000, shi shi kaɗai. Wannan yana daga cikin abin da yake ba su mamaki, kuma yana daga cikin abin da suke ganin cewa ai waɗannan hadisan ma da ake magana ƙarya ne. Abin da suke gani shine ya za a ce mutum ɗaya ya ruwaito hadisi dubu kaza? To abin da ba su gane ba shine hadisin shine ake nufi da sunna. To hanyar da ake samun wannan hadisin kusan hanyoyi ne guda uku. Maganar annabi ana rubuta ta a matsayin hadisi. Aikin annabi ana rubuta shi a matsayin hadisi. Aikin da wani yayi gaban annabi, annabi ya tabbatar da shi, ana rubuta shi a matsayin wa? A matsayin hadisi. To idan ko zaka lissafa waɗannan abubuwan guda uku a matsayin hadisi, ashe a rana ɗaya ma ana iya samun hadisi sama da 10,000. In ba ku gane ba da kyau, misali fitowar annabi daga gida, da wacce kafa ya fito daga gida za a rubuta ta sunna ne. Da ya fito ina ya tunkara, in masallaci ne, shigowar shi masallaci ya fara da tahiyatul masjid, wannan sujadar da i guda biyu, raka'a da i guda biyu, sunna ce, za a rubuta ta a matsayin wa? Annabi da ya zo yayi sulhu tsakanin mutane, ko yayi wata shari'a, ko ya tattauna da wasu mutane, ko ya ga suna wani aiki a masallaci ya tabbatar da su, sunan wannan abin da suka yi sunna. Don haka ana fahimtar sunna, ana ɗaukar sunnar annabi ta hanyoyi guda uku a shar'ance. Hanya ta farko, maganar annabi, sunnar annabi sunna ce. Na biyu, aikin manzon Allah sunna ne. Na uku, ana wato ainihin fassara tabbatarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wato ainihin wani aiki da wasu suka yi, akan fassara shi a matsayin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ashe mai karatu zai fahimci idan aka ce ahlus sunna, ana nufin waɗanda suke bin maganganun annabi suke yin aiki da su.
Ko kuma suke bin wato ainihin aikin da annabi ya yi suke aikatawa, ko kuma suke bin abubuwan da sahabban annabi suka yi a gaban annabi, annabi ya sa musu stamp ya tabbatar da su, sai suke aikata waɗannan ayyukan. To masu bin wannan matakan guda uku su ake ce ma Ahlus sunna wal jama'a, daga kowace ƙungiya suka fito. Shi yasa Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su karantar da wata ƙungiya ko bin ƙungiya ba. Shi yasa akwai waɗanda hatta malamai ne na Ahlus sunna wal jama'a suna kalubalanta, suna da maganganu akan abin da ya shafi ƙungiya ko kuma kungiyanci. Abin da ake magana shine bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan bin Allah da manzon Allah kuma kana iya samun shi a cikin kowace irin tafiya. Na daga cikin wato ainihin ma'aunin da ake fahimtar wannan karatu shine, bi ma'ana zaka iya samun mai bin Alƙur'ani da sunna tatacciya a cikin ɗan izala, zaka iya samu a cikin ɗan ɗariƙa, za kuma ka iya samu a wanda ma ya ce babu ruwan shi da izala ko ɗariƙa. Kuma dama ba izalar da ɗariƙar Allah Maɗaukakin sarki zai maka hukunci a kai ko zai tambaye ka akan ta ba. Akan me za a yi ma hukunci? Alƙur'ani da kuma sunna. Ka bi Alƙur'ani, eh. Ka bi sunna, eh. Domin ka ce izalar ka ko ɗariƙar ka, to an yi waɗanda sun yi imani fa sun bi Alƙur'ani sun bi sunna, ba san izala da ɗariƙa ba. To kuma musuluncin su bai yi ba kenan? Ba zai yiwu ba. Shi yasa idan aka samu ɗan izalan da yake ganin duk wanda ba izala yake yi ba ba musulmi ba ne, to wannan akan kuskure yake, ya mai da ƙungiyar shi ta koma ta asubanci, ta koma wato ainihin ƙungiyar da take kafirtawa kuma take halattawa take haramtawa. Idan ɗan ɗariƙa ya koma yana ganin duk wanda ba ɗariƙar shi yake yi ba ba musulmi ba ne, shi ma wannan abin da yi kuskure ne, domin akwai dubunnan mutane da suka yi rayuwa ba su yi ɗariƙa ba kuma musulmai ne na ƙwarai, kuma kai ma an kai shakkan musuluncin sai ka kafirta. Da haka abin da ake so mutum ya bi a doron shari'a shine wato ainihin tatacciyar sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wannan sunnar tana zuwa ne ta hanyoyi guda nawa? Tana zuwa ta hanyoyi guda uku, ko dai maganar annabi, ko kuma aikinsa, ko kuma tabbatarwarsa. An fahimta ko? Wannan shine abin da ake cewa sunna wato ainihin a yare na shari'a. To yana da kyau Ahlus sunna mai da'awar shi Ahlus sunna ne, wanda yake jin cewa shi Ahlus sunna ne, ya san wannan hanyoyin. Abinda zaka jingina kanka zuwa ga sunna, ya akai kana aiki da maganganun annabi? Eh. Kana aiki da aikin da annabi yayi? Eh. Kana bin aikin da sahabban annabi suka yi, annabi ya tabbatar? To idan akwai wannan, ya nuna din kai Ahlus sunna ne. Amma in ba haka ba, ko a wace tafiya kake, in ka kira kanka Ahlus sunna, to kawai kayi abin da ake ce ma wato ainihin jefa ma kai wani abu ne wanda kuma baka cancance shi ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wa sunna, abin da ake ce ma sunna, ko kuma ita sunna fatash tamilu alwajib wal mustahab. To sunna tana tattaro abubuwa guda biyu. Wannan abin da ake ce ma sunna, wanda yake dunkule cikin abu uku ne a dunkule guri ɗaya, yana ɗauke da wato ainihin yana tattaro abubuwa guda biyu. Zaka iya samun wajibi a sunna, zaka iya samun mustahabbi a sunna, mandubi kenan. Akan samu wajibi. Wajibi shine abin da wajibi ne ka aikata shi, kamar yadda malaman usul suke faɗa, usulul fiqhi, alwajibu shine ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqibu ala tarkihi. Abin da idan ka aikata za a yi baka lada, idan kuma ka ki aikata shi za a yi maka uquba, za a azabtar da kai domin baka zo da wani abu na wajibi ba. Wannan shi ake ce ma sunna, shi ake ce ma wajibi. To sannan kuma akwai almandub, shine almustahab. Shi kuma almustahabbi shine ma yuthabu ala fi'lihi wa la yu'aqibu ala tarkihi. Abinda idan mai mutum ya aikata za a bashi lada, amma da zai bari bai yi ba kuma ba za a mai uquba ba. Wannan shine islahin da malaman usul suka yi akan waɗannan wajibi da kuma wato ainihin mustahabbi. To a sunna akan samu sunnar da take wajiba, akan samu sunna mustahabbiya. Jama'a, ko za ku iya kawo misali sunnar da take wajibi? Wa zai ba mu misali sunna wajiba? Aure ai ba sunna ba ne, ai shi aure wajibi ne kawai. Aure wajibi ne, in ma baka da aure ka san yana nan wajibi ne akan ka, in baka yi ba za ka ci dukan tsiya. Yawwa. Da na yi faɗa yanzu na malaman usul, In aka ce wajibi shine abin da idan kai za a baka lada, in kuma ka ƙi za a yi maka azaba. To wannan za ku kalla sai ku gano mana. Idan salatu tarawihi in mutum yayi akwai lada, haka ne? Amma in na ce ba zan yi ba fa, shari'a za ta mun hukunci? Ban na dai rasa wani abu mai falala. Eh? A'a, yanzu muna neman wajibi ne a cikin sunna. Wajibi a cikin sunna. Sunna abu uku ne: ko maganar annabi, aikin annabi, ko tabbatarwar annabi. To sai mala ya ce to ta tattaro abubuwa biyu. Akan samu wajibiya, akan samu mustahabbiya. Zakatul fitr, kayi ƙoƙari fa, kayi ƙoƙari. Kaga zakatul fitr ai an wajabta ta ko? Wajibi ce akan duk wanda yake da hali, ko ba gaskiya ba ne? Kuma kaga zakatul fitr ai sunna ce, domin ba Qur'ani ne ya zo da ita ba. Ko akwai maganar zakatul fitr a Qur'ani? Babu. Kayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kaga sunna ne, hadisin annabi ne ya zo da ita, maganar annabi ne. Annabi ya ce zakatul fitri faridatun ala kulli muslimin hurrin wa abdin. Wajibi ce akan kowane musulmi a fitar masa, bawa ne ko ɗa. Kaga wannan ai magana annabi ne ta zo da ita, amma kaga sunna ce wacce iri? Wajiba. In kaga bata zama wajibi akan ka ba, kawai baka da hali ne. In ma da a ce baka da hali, amma da ko da awaye garin Idi, can gidan an kawo maka kai ma zakatul fitr, can an kawo ma, can an kawo maka, ka tara adadin da har zaka iya fitarwa kai ma a ciki, kuma wani abu ya rage maka, to kai ma ya zama wajibi ka yi wa ka cire. To sai kuma sunna mustahabbiya, ita wannan tana saukin samu, kamar gaggauta buɗe baki, kamar aswaki. Kun ga ai sunnar annabi ne. Annabi ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli sala ko inda kulli sala. Na annabi tsoro baya son i wajabta wa mutane aswaki, saboda in ya wajabta musu ya zama wajibi, abin zai buwaye su. Amma annabi ya kai matuƙa wajen inuna maka aswaki sunna ce tashi. Irin wannan ana kiranta sunna mustahabbiya. To da haka sunna tana taka su gida biyu, akwai wajiba, akwai mustahabbiya. A matsayinka na Ahlus sunna, wanda kake jin kai Ahlus sunna ne, kai ba dan bid'a ba ne, ya kamata ka san wannan. Ka san wannan wace irin sunna ce, shin wajibi ce, wajiba ce ko mustahabbiya? In wajiba ce, in ba aikata ba wannan sunnar, to kar ka kira kanka wa, kar ka kira kanka Ahlus sunna, kai dan bid'a ne. Ko da kana tare da Ahlus sunna, ko da kana tare da ƴan ƙungiyar kaza. Wannan ya kamata mu san wannan. Idan sunna ce mustahabbiya, ka san matsayinta na sunna mustahabbiya. To yanzu zaka samu da yawan masu kiran kansu Ahlus sunna wal jama'a, da sunnar wajiba da sunnar mustahabbiya, da yawa sun take su. Yanzu sunnar barin gemu wajiba ce ko mustahabbiya? Wajiba. Haka yake, sunna ce wajiba. Akar wakallahu. Amma yanzu kalli gemunan mutane ka gani, duk sun aske. Kuma sunna ce ta annabi wajiba a cika gemu, a rage gashin baki. Annabi umarni da barin gemu da cikawa, sunna ce wajiba. To ka kalli da duk masu kiran kansu Ahlus sunna, za ka ga suna da ƙoƙarin barin gemu, amma yanzu duk an zama normal. Kuma sai ka ga mutum ka aske gemu, kuma ka je kana faɗa da dan bid'a, kana zagin shi, shi dan bid'a ne. To kai ina sunnar take? Ya kamata mu tambayi kanmu. Ka gani sunnar yanzu, ko sunnar aswakin nan da mi magana yanzu nan, zaka yi zai wahala duk taron nan ka ga mai aswaki. Bature ya riga ya lalata mu da gari ya waye, kayi brush kawai shikenan ka fita shikenan. Ko kayi brush ka samu aswaki ka sa aljihunka. Annabi bai wajabta wa mutane ba ne da kowace sallah zaka yi sai kayi aswaki. Annabi bai wajabta ba da kai ya zama wajibi, amma kai kuma ka dora ma kanka mana. Ka sa abinka aljihu kafin ka shiga sallah ka dan goggoga.
A matsayinka na ahlus sunna mai koyi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda ake da buƙata kenan. To Allah ya sa mu dace. To mu tafi wa sunna. Ita sunna hiyal masdaru thani fi tashri'. Sunna ita ne masdari na biyu, hanya ta biyu, mataki na biyu wajen shar'anta abu. Muna da hanyoyin da ake shar'anta mana shari'a direct daga gurin Allah, hanyoyi ne guda biyu. To sunna ita ce hanya ta biyu. Me na farkon? Shine alqur'ani. Don haka dukkan wani nau'i na ibada da za mu yi, muna da hanyar samun saƙo ne na mu yi wannan ibadar ko kar mu yi ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine alqur'ani, hanya ta biyu fa sunna. Duk ahlus sunna ya san wannan. Sheikh Usaimin ya ce wa ma'ana qauluna al-masdaru thani ya'ni fil adad wa laysa fit tartib, fa inna manzilataha idza sahhat an annabi sallallahu alaihi wasallam ka manzilati al-qur'an. Abinda yasa malam ya ce sunna ita ce masdari na biyu wajen shari'a ko hanyar da shari'a take hawa kan musulmi, yana nufin wajen adadi. Muna da adadin hanyoyi guda biyu da ake wajabta shari'a a kanmu. Ba ana nufin fitartib ba, cikin jeren giyar lissafi ko zance ba. Ba ana nufin sai an samu abu a Qur'ani, sai an nemi abu a Qur'ani an rasa ba ne ake nema a sunna. A'a, ba haka ake nufi ba. Don shine fassarar da ƴan ƙalaƙato suka yi har yau suka gagara gane addini, suka kasa fahimtar addinin musulunci. Su abin da suke nufi, sai an rasa wata hujja a Qur'ani sannan ake nema a sunna. Kuma Qur'ani Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce babu wani abu a Qur'ani wanda muka kasa kawowa ko wanda aka rasa, babu shi a Qur'ani ko kaɗan. To su dan ƴan ƙalaƙato abin da suke tani, to ai sai an rasa a Qur'ani ne za a nemo awa. To ba haka ake nufi ba. Da sunna da Qur'ani tare suke tafiya. Ba ka fahimtar Qur'ani sai ta hanyar sunna, kamar yadda sunnar ita kadai ba za ka fahimce ta ba sai kuma wa, sai ta hanyar wa alqur'ani din. To abin da su suke fahimtar shine a'a, ai sai wato ainihin mai karatu tukuna ya nemi abu a Qur'ani ya rasa sannan zai nemo a sunna. Ba haka ake nufi ba, tare suke aiki. Fa inna manzilataha, ita matsayin sunna, idza sahhat, idan ta inganta anin nabi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharadin da ake nema kawai a sunna shine ta inganta, ta tabbata a sunna. Amma in dai ta tabbata daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tabbata hadisin ya inganta, wannan maganar ta annabi ta inganta, ko wannan aikin na annabi ya inganta, ko wannan aikin da sahabban annabi suka yi a gaban annabi ya inganta, to matsayin su ɗaya da alqur'ani. Ahlus sunna ya kamata mu san wannan, matsayin su ɗaya da qur'ani. Lakin nan naziru fil qur'an yahtaju ila shay'in wahid. Mai nazari a qur'ani, wanda yake makaranci a cikin alqur'ani, mai ƙoƙarin bincike a cikin alqur'ani, yahtaju ila shay'in wahid, yana buƙatar kowane abu guda daga ciki. Matukar kana karatun alqur'ani, dole zaka buƙaci sunnar annabi. Yanzu misali, ko qur'anin yanzu ai hatta dan ƙalaƙato da yake da shakka akan sauran hadisan annabi cewa bai yadda alqur'ani, bai yadda sunna wato ainihin ta taho daga annabi ba ne, amma ya yadda da qur'anin 100%. To yanzu ko qur'anin, ai qur'anin ba kai tsaye Allah ya kawo mana namu na 'yan Najeriya ba. To daga cikin inda muke kama su shine yanzu qur'anin akwai Hafsu, akwai Warshu. To ya aka yi asan bambanci tsakanin Hafsu da Warshu? Kuma duk ɗan ƙalaƙato ya yadda Warshi ƙur'ani ne, kamar yadda ya yadda Hafsuwa ƙur'ani ne. To me ya gamsar da kai Warshi ƙur'ani ne duk da ta bambanta da Hafsu? Hafsu ƙur'ani ne duk da ta bambanta da Warshu.
Ta wace hanya? Wallahi hadisi ne, sunna ce, sunnar ne, wannan aikin ne na sahabbai, wannan abin da annabi ya yi gabansa ne suka fahimci cewa akwai riwaya kaza, akwai riwaya kaza, har aka ruwaito wani shi ya karanta kaza ne gaban annabi, wani ya karanta kaza ne gaban annabi, wani kaza ya karanta gaban annabi, har a samu wannan riwayoyin. Shi yasa wata ran Sayyidina Umar ma ya taba samu wani na karanta Alqur'ani, Sayyidina Umar ya ji ba haka annabi ya karanta mai gurin ba, sai ya riƙe shi, sai ya ce da shi, mu je, wa ya karanta da kai wannan ayoyin haka? Sai ya ce manzo Allah. Sai ya ce to mu je gaban shi. Da su je annabi ya karanta, sahabin ya karanta, annabi ya ce da Umar shi ma ya karanta. Umar ya karanta yadda annabi ya koyar da shi, wannan sahabin ya karanta yadda Umar ya ji. Annabi ya ce duk Qur'ani ne, duk Qur'ani ne. To yanzu abin da ya gamsar da kai cewa Warshi Qur'ani ne, shine zai gamsar da kai Hafsu Qur'ani ne. To yanzu qira'a, muna da qira'a 10 ne na Alqur'ani, riwaya 20, kuma dukkaninsu wannan su ne ƙira'o'in da aka tantance su, aka tabbatar sun tabbata daga annabi. Ta wace hanya? Ta hanyar sunna. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Wani sai ya zo ya ce laqad kana li saba'in fi masakinihim aya, kuma duk Qur'ani ne, kuma kowanne ya inganta. To shi yasa dole mu fahimci wannan. Malam ya ce to me yin bincike a cikin Alqur'ani dole ya hataju ila shay'in wahid wa huwa sihhatud dalala. Yana me yin wato ainihin bincike a cikin Alqur'ani yana buƙatar abu guda, yana buƙatar wani abu guda. Menene shi? Shine sihhatud dalala alal hukum, ingancin abin da hukunci yake nuni zuwa gare shi. Hukuncin da kake ƙoƙarin zartarwa i zama shari'ar nassin yana nuni zuwa ga wannan hukuncin. Misali, mutane ba su gane gaban nan ba. Mai aiki da Alƙur'ani yana buƙatar dalilinsa ya zama yana nuni zuwa ga wannan hukuncin. To ta ya zaka gano idan abu kaza ya faru, ko kuma aya kaza tana nufin abu kaza ne, ko kuma umarni kaza ake yi? Ta ya zaka gane wannan abin kai tsaye yana nuni zuwa ga wannan hukuncin? Ta hanyar sunna ne. Shine asbabun nuzul. Shi yasa bayar da zaka iya fassara Alqur'ani da kyau sai ka san dalilin saukar aya. Akwai ayoyi da suke da dalilin sauka, akwai wanda ba wani dalilin da suke da shi na sauka, kawai haka Allah ya kawo su. To amma majority su ne wanda akwai dalilin da ya akwai abin da ya faru su sauka. Dole ka san wannan. Wani wata waƙi'a ce ta faru Allah ya saukar da ayoyin. Inda farkon suratul Mujadala, ala babil misal, me dalilin saukar da suratul Mujadala? Na'am, mace ce ta kawo ƙara namijinta bisa irin wani abu da ya mata na zalunci, tana ganin in dai akwai Allah ga manzon Allah, bai kamata a ce an bar wannan abin ya tafi haka ba. Ta kawo koke, annabi ya ce babu wani abu da zan iya miki akai. Ta ki tafiya, ta tsaya tana jayayya da annabi. Shine Allah ya ce laqad qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya ce qad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, maganar matar da take jayayya da kai, fi zawjiha ai fi sha'ani zawjiha, a cikin al'amarin mijinta, wa tashtaki ila Allah, kuma take kai kokenta zuwa ga Allah. Allah ya ji kiranta, gashi ya zo ya amsa mata. To sanin kissar da ya faru da wannan matar, da me ya kawo ta, me ya faru, wannan wajibi ne ga wanda yake son ya fassara Alqur'ani mai girma, dan kai ya fassara shi akan bisa kuskure, kar ya zama abin da Allah yake nufi daban, kai kuma inda kake kai Qur'anin daban. Wannan ba gaskiya ba ne. Wan nazuru fi sunna, mai yin nazari cikin wato ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai karatu a cikin sunna, shi kuma ya hataju ila shay'aini, yana neman abubuwa guda biyu wajen yin aiki da sunna. Al-awwal sihhatu nisbatiha ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Duk sunnar da zaka yi aiki da ita a matsayin ka na Ahlus sunna, kayi ƙoƙarin ka san ingancin wannan sunnar Daga wani har zuwa ga annabi. Wannan shi ake buƙata ga masu bin sunna. Meye ingancin wannan sunnar da ka ɗauka ka riko daga wani zuwa wani har zuwa ga annabi? Ta inganta ko bata inganta ba? Silsila ya kai har zuwa ga manzon Allah ko bai kai ba? To Ahlus sunna wannan shi ake buƙata abu na farko a gurin shi ga kowace irin sunna da zai yi aiki da ita. Duk wata sunna da zaka ɗauka kai riko da ita, ya zama kana da hadisi automatic ko authentic wanda yake tabbatacce ingantacce, in abu silsila ya inganta har zuwa ga manzon Allah, to wannan ka riƙe shi har mutuwa, ka zama akan wannan sunnar. Na biyu, sihhatu dalalatiha alal hukum, sai ingancin abin da sunnar take nuni zuwa gare shi. Kar ya zama abin da sunnar take nufi daban, kai ko abin da kake umarni da shi wa daban. To duk waɗannan wasu abubuwa ne da idan ka kalle su yau a aikace a rayuwarmu da yawa mun watsar da su, kawai muna kiran mu Ahlus sunna ne a baki, amma da an zo aiki zaka nemi wasu abubuwa da yawa ka rasa. Mala ce fa idza sahhati sunnati an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanat bi manzilati alqur'ani tamaman fi tasdiq alkhabar wal amal bil hukm. Idan sunna ta inganta daga manzon Allah, matsayinta daidai yake da matsayin alqur'ani, tare ake aiki da su, ba sai an rasa qur'ani ake aiki da sunna ba. Shi yasa a sallah ta Ahlus sunna za ka ga akwai inda suke aiki da alqur'ani kai tsaye, akwai inda ake aiki da sunna kai tsaye. To kaga shi dan Kala Kato abin da yasa ya samu mummunar fahimta akan aqidar shi shine shi yana ganin sai an nemi Qur'ani wani abu babu ne sai a nemo a sunna. Shi yasa in ya zo alwalarsa iya inda Qur'ani kawai ya karanto nan yake shafa a alwala. Qur'ani ya kira hannu, ya kira fuska, kawai ya kira kafa, babu magana shaƙa ruwa a hanci ko kuskura baki ko farawa da wanke hannu, babu ruwan ɗan Kala Kato da wannan, tunda sunna ne. Domin shi fassarar da yake wa sunna sai an rasa abu a Qur'ani ake nemo shi a sunna. Bal kuma abin da ake nufi za ka yi aiki da Alƙur'ani da sunna ne at one time, a lokaci guda. Da haka Qur'ani ya ce a shafi fuska, shi kuma wanda a kawo da Alƙur'ani da ya zo alwarar sai ya fara da wanke hannaye sau uku, da kuskure baki sau uku, da shaƙa ruwa, wanda da wanke hannunan na farko da shaƙa ruwan da kuskurewa babu shi a Ƙur'ani. To me yasa ya zo a sunna? Saboda da sunnar da Ƙur'anin tare suke. Abin da zaka gane haka, kaga ai da annabi ya ce a shaƙa kunne, a shaƙa ruwa, ai bai hana a shafi fuska ba. Shafar fuskar da zaka yi da shafar hannu da ƙafa bai hana ka shafi kunnenka da wa ba. Inda ɗan Kala Kato yana da tunani, kamata yayi tunda ba a hana maka na Qur'anin ba, ka ƙara da na sunnar, in ma bata inganta ba, ai dama ka dai na Qur'anin, sai zama kawai wancan ƙari ne kai, ko ba haka ba? To amma sai suka ƙi yadda kwata-kwata. Haka suke a tare da juna. Allah ya ce wa ya faɗa a Qur'ani ya ce kama qala ta'ala wa anzalallahu alaykal kitaba wal hukma wal hikma. Allah ya saukar maka da alkitab. Alkitab a nan shine alqur'ani, kamar yadda ya zo yana daga cikin sunayen shi a Qur'ani gurare daban-daban. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin ana nufin alqur'ani. To wa anzalallahu alaykal kitab, Allah ya saukar da alqur'ani a gare ka, wal hikmata, da kuma hikima. To me hikimar? Na'am, sunna. Sunna shine. To sannan kuma suna kaskantar da matsayin annabi ne. Annabi ba kamar kowa ba ne. Misali yanzu shi wanda zai ce babu ruwan shi da suna, zaka samu wannan Qur'anin ya koye shi ne daga hannun wa malamin sa, da karatun da fassara, har ya dora shi akan wannan aqidar. Yana girmama malamin sa, yana girmama fassarar da malamin sa ya masa ta Alqur'ani. To amma kuma sai ya gagara girmama fassarar da annabi sahabban annabi yayi wa sahabbansa. In har malamin ka sai ya maka ƙarin bayani da sharhi a Qur'ani, to ashe kuwa annabi dole yi wa mutane bayani, al'ummarsa, sahabbansa, saboda annabi ya fi malamin ka hikima, annabi ya fi malamin ka basira, annabi ya fi malamin ka sanin alqur'ani, domin shi aka saukarwa, shi yasa dole yake musu bayani da ƙari. Wannan shine hikima, kuma shi ake ce ma sunna, shine hadisi.
Shi yasa Ibnu Taymiyyah, Allah ya kara masa rahama, yace fa sunnatu tufassirul qur'an, ita sunna tana fassara alqur'ani ne, wa tubayyinuhu, kuma tana ƙara bayyana shi, ta fito da shi ƙarara, wa tadullu alaihi, kuma tana nuni zuwa ga qur'anin ne. Ba inda zaka samu wai sunna tana challenging din ko fito na fito da alqur'ani, babu wannan gurin. Nuni take zuwa ma da ayi riko da alqur'anin. Wa tu'abbiru anhu, kuma tana lurarwa, hankaltarwa zuwa ga alqur'ani. Wannan shine abin da sunna take yi. Sunna tana fassara alqur'ani, tana ƙarin bayani akan qur'ani, tana yin nuni da ishara da ankararwa zuwa ga alqur'ani. Abin da ake nufi tufassirul qur'an ay tawdihul ma'ani ko ma'ana almuradu bihi. Sunna tana fito da ma'anar alqur'ani ne ƙarara na ma'anar da Allah yake nufi da wannan ayar. Wannan shine abin da sunna take yi, ta fito da ma'ana ƙarara a fili, wadihan. Misali, mala yace kama fi tafsiri qaulihi ta'ala lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Allah ya ce lil ladina ahsanu, waɗanda suka kyautata ko alhusna, suna da mafi kyawu, wa ziyadatu, kuma suna da ƙari akan kyautatawar. Wanda duk suka kyautata a nan duniya, Allah ya ce suna da alhusna ranar alƙiyama, mafi kyawu, wa ziyada, kuma suna da ƙari. To haisu fasara annabi sallallahu alaihi wasallam bi annaha an-nazr ila wajhi Allah azza wa jalla. Annabi sai ya fassara alhusna wa ziyada, wannan ƙarin, lilladhina ahsanul husna, waɗanda suka kyautata suna da alhusna. Alhusna abu mafi kyawu, menene shi? Aljanna kenan. Suna da aljanna, wa ziyada, kuma suna da ƙari. To me ƙarin? Eh, to kaga hadisi ya fassara wannan. Annabi sai ya ce wannan ziyadar shine annazuru ila rabbihim. Annazuru ila rabbihim, ganin da mutane za su yi zuwa ga ubangijinsu ya fi aljannar daɗi. To yanzu wannan fassarar dan Allah ta ɓata Qur'ani ne ko ta ƙara mai daɗi? Ka gani? Fassarar ta ƙara fitowa ƙarar, ma'anar ta fito da kyau. Ganin Allah shi ake nufi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Yanzu misali, Allah ya ce wa aqimus salata, ya bada umarni gurare daban-daban akan tsayar da sallah, haka ne? To amma ya kawo ayoyi mabambanta da suka zo da umarni akan sallah. Misali akwai wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan ayar ita ta raba sallah gida biyar. Aqimis salata liduluki shamsi, ku tsayar da sallah zuwa gawa lokacin da rana ta yi duluki. To nan malamai su tafsiri suka ce ana nufin sallarwa yani duluki shamsi ila gasaqil layli. To ana nufin sallar azhar da sallar la'asar. Da yace ila gasaqil layli, nan magariba da isha suka shigo. Sai ya tafi yace duluki shamsi ila gasaqil layli, sai ya ce wa qur'an al-fajr, sai kuma sallar alqur'ani na sallar al-fajr, sallar asubahi kenan. To yanzu a dunkule ko farfasawan duka sunna ta wannan isharar, amma ba a kira azhar qarara a qur'ani ba, ba a kira la'asar ba, ba a kira magariba ba, ba a kira isha'i ba. Ko ka taba jin su a qur'ani? Babu. Amma an yi umarni da a yi sallah. To ya aka yi sallah ta rabu wannan gidajen? Kaga yanzu fa zuhuru min duluki shamsi ila ayyasira zilli kulli shay'in misluhu. To sunna sai ta gaya maka sallar azhar ana yin ta ne lokacin da inuwar mutum ila ayyasira kulli zilli kulli shay'in misluhu, zuwa lokacin da inuwar kowane abu ta zama kwatankwacin sa. In ka ɗau wayar nan ka tsaye da ita haka, ka auna inuwar da ta bayar na wayar, sai ka ga inuwar daidai da tsawon wayar, to lokacin azhar ya shiga kenan. Wa yi wannan bayanin? Sunna. Amma babu a Qur'ani.
Asr kuma min zalika ila isfirari shamsi min ikhtiyar thumma ila ghurubiha fi darura. Ita kuma sallar la'asar kaga tana farawa zababben lokacin daga lokacin da inuwar dukkan wani abu ta kai ninkin sa nawa? Biyu. Daga wannan lokacin har izuwa wato ainihin rana ta fara alamun faɗuwa, wannan jajajan lokacin mukutarin kenan, lokacin laluri na la'asar kenan. Mukutarinta kuma shine karewar azhar. Ana fahimta jama'a? Wa'i wannan bayanin sunna. Haka sallar isha, haka sallar magariba, min gurubi shamsi ila maghibi shafaqi, daga lokacin da rana ta faɗi zuwa ga shafaqi ya buye baki ɗaya, magariba ta riga ta kare kenan. Sai kuma isha'i, min maghibi shafaqi al-ahmar ila nisfil layli, daga lokacin da wannan jan ya riga ya bace baki ɗaya har zuwa rabin dare, shine wa? Shine lokacin sallar isha'i. Wannan bayanin duka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi shi, amma babu shi awa, babu shi a Qur'ani. To yana da kyau masu wato ainihin ƙoƙarin canza sunna daban Qur'ani daban su fahimci wannan. Sannan duk lokacin da ka zo tattaunawa irin wannan, ka fahimci cewa da fa sunna da Alƙur'ani aiki ɗaya suke yi, aiki guda suke yi. Ba wai sai an rasa wannan a nemo wannan ba ne. Sai dai sunna tana ƙarfafa Alƙur'ani, tana fassara shi, tana nuni zuwa ga abin da aya take nufi kai tsaye. Shi yasa da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wa wahayin yuha. Maganar annabi Allah ya ce ba son zuciya ba ne. Maganar duk da aka tabbatar ta inganta daga annabi, Allah ya ce Allah ne ya sanar da shi, ba son zuciya ba ne. Duk abin da annabi ya yi umarni da shi, ya yi magana a kansa, wannan abin sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka in ka ɗauko koda zakka, haka za ka samu wannan. In ka ɗauko dukkan wasu abubuwa na ibada, za ka samu an yi umarninsu, amma a yi bayaninsu a fito da su ƙarara, wannan aikin sai sunna. To dalilan da suka sa kuma ake riko da sunnan nan suna da yawa. Daga ciki Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda a ce ga sunnar annabi, ga karantarwar annabi, ga aikin annabi, ga wani aiki an yi gaban annabi an tabbatar da shi, ya aikata, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda yayi wa manzon Allah da'a a sunnarsa, yayi wa da'a, ya kai tsaye yayi wa Allah da'a ne. Da haka yin da'a wa manzon Allah da'a ce da zuwa ga Allah direct ba indirect ba. Da'a ce direct ba indirect ba. Duk abin da aka ce wannan ya tabbata daga annabi ka aikata, to daidai yake da ka aikata umarnin Allah. Saboda man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo, haƙiƙa kai tsaye ya bi Allah ne. Da haka bin sunna bin Qur'ani ne. Kar ka zo ka karanta fa bi ayi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minuna. A'a, ayatihi din hadisan annabi suna cikin ayatihi. Shi yasa idan ai magana aya ma, ya kamata mu shi mai wannan karatun ya fahimci cewa lafazin aya ba fa yana nufin ayar Qur'ani kawai ba ne. Aya a larabci yana nufin alama. Shi yasa da yawa wani gurin zai ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kaga nan gurin ba ayoyin Qur'ani yake nufi ba, alamomi yake nufi. Yin da'a wa Allah, manzon Allah, da'a ce ga Allah direct. To wannan kuma shine abin da ake nema zuwa ga mutane, su tsantsaita biyayyarsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane cewa in ka bi manzon Allah kai tsaye ka bi Allah ne. Wa qawluhu wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, da kuma faɗin manzon Allah da ya ce wa ma atakumur rasulu, dukkan abin da manzo ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku yi riko da shi. Wa ma nahakum anhu, dukkan abin da manzo kuma ya hana ku, fantahu, to ku hanu. To yanzu in kai ka ce abin da ake nufi Qur'ani ne kawai ake nufi zalla, to wannan ayar ina za ta shiga? Ina za ta shiga? Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Ka gane cewa ashe ba Abinda annabi ya zo da shi na Qur'ani, wannan matsayin shi daban. Wannan ana nufin abinda duk annabi ya zo da shi a aikace ko a magana, to fa khuzuhu, ku yi riko da shi. Wa ma nahakum anhu, abinda duk annabi ya hana ku ya ce ku bari, ko Qur'ani bai hana ku ba, ku hannu. Saboda me? Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa qawluhu ta'ala: wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Allah ya ce wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, da manzon Allah, faqad haqiqa dalla dalalan mubina, ya bata bata mabayyani. Yadda in ka bar Allah ka bata, haka in ka bar manzon Allah ka bata. Yadda in ka bar umarnin Allah ka bata, haka in ka bar umarnin manzon Allah ka bata. Abubuwan tare suke da juna. Shi yasa waɗanda ba Ahlus sunna ba, ashabul bid'i, da gangan ne suke ta rigima da Ahlus sunna wal jama'a. Mu fa abin da muke cewa shine a kyala kowa a zo a bi shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. In ni ma ina da wani malami da nake bi, ko wani shehi ko wani waye, ni ma in kyala nawa, kai ma ka kyala naka, mu zo mu bi annabin. Kaga ai ba laifi a ciki, in ba don rashin fahimta ba. Kowa ya kyala nashi son zuciya da nashi son rai da nashi fahimta da nashi fassara, ya zo ya bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To waɗannan abubuwan su ake ce ma sunna. Mai aikata su, mai bin su, shi zai kira kanshi Ahlus sunna wal jama'a. Matuƙar annabi na umarni baka bi, yana hani baka hanuwa, babu ta yadda zaka kira kanka Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine ta'arifin su, kuma tare suke. Shi yasa idan ka ziyarci Qur'ani zaka samu duk inda Allah ya umarni da abi Allah, sai ka ji ya ce kuma abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasula wala tubtilu a'malakum. Yace atiullaha, ku yi da'a zuwa ga Allah, wa atiur rasula, ku yi da'a zuwa ga manzon Allah, wala tubtilu a'malakum. Rashin yin da'a ga Allah ko manzon Allah zai bata muku ayyukanku. Kar ku bata ayyukanku. Dan ka gane ma matsayin Allah da manzon Allah ɗaya ne wajen bin umarninsu, sai ya ce wa atiullaha wa atiur rasul, sai ya ce wa ulil amri minkum. Kaga ulil amri minkum, to da'ar da ake musu ba da'a bace irin ta Allah da ta manzon Allah. Shi yasa su ba a ce wa atiu ulil amri minkum ba, amma da a ce wa atiullaha wa atiur rasula, ku yi da'a ga Allah, da'a zuwa ga manzon Allah, sai ce wa ulil amri minkum. Domin su ulil amri minkum, kowaye shugaba daga cikin ku, kowane irin shugaba ne, ba a mai da'a direct, ana mai da'a ne indirect. Da'a indirect ko shine da sharaɗin wannan da za a yi wa da'ar ya bi Allah shi ma kuma ya bi manzon Allah. Idan a samu bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba, komai girman shi ba abin sa, kowaye shi. Wannan kuma akan shi Ahlus sunna wal jama'a suke rayuwa. To don haka dukkan wani abu da ya zo a Ƙur'ani a bisa wannan ma'aunin ake fassara shi. Sai ka duba ga yaya annabi da sahabbai suka auna shi suka fassara. Wannan shine. To kuma duk da muna wannan, zai rage mana jayayya yau da muke ciki, da rabe-raben addinai da muke ciki, da rabe-raben ƙungiyoyi. Duk da mun yadda za mu daina fassara Alƙur'ani bisa son zuciyar mu, san ranmu, za mu kalli yaya musulunci, yaya sunnar annabi ta fassara, to da mun zauna lafiya. To jama'a, mu je mu gyara sunna. Yadda muke kiran kanmu Ahlus sunna, mu tabbatar sunna nan tana na aikace a gidajenmu da ko ina. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Mala yana ta mai ishara da lokaci tun ɗazu. A ina jin an ɗan taɓa wani abu ai ko? To abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada a cikin sa. Wanda mai a bisa kuskure, sai mu roƙi Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗaya. Ina jin ban kai dai amsa tambayoyi ba dan ga su malam a gurin. A sai dai in ma akwai tambayoyin sai malam ya amsa. A karawa kalla. Ga Malam Ibrahim na azo ne. Malam yana daga cikin malamai na wanda na yi koyan baki a hannunsa. Ina jin wasu da yawa ba su sani ba.
Shi malam ina jin ba zai manta ba. Na yi koyon horo baki a hannun malam, gashi nan. Shi yasa da na zo karatun sai na ga ya mun girma. Ga kuma mai gida na can ba gaba ɗaya, Alhaji Garba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki duka yi wa iyalinku albarka da mu baki ɗaya. Na'am, ina ga ba mu tambaya ɗin ma ko? Ok, za a kira sallar tukuna.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Akwai wani abu ne? Na'am, to alhamdulillah, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya karɓa mana abin da mu yi na daidai, wanda mu yi na kuskure Allah ya yafe mana. Idan akwai tambaya ɗaya ko biyu, to insha Allah muna iya waiwaya ta koda zuwa ga malamin mu. In babu, sai mu yi addu'a, sai mu ainihin tashi kuma sai wani lokacin Allah ya kaddari rayuwa ta kai. Amin, amin dai. To a zaman muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a wannan zama. Abin da mu yi na daidai Allah ya ba mu lada a cikinsa, wanda mu yi na kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Wannan gari namu Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Yaranmu da zuri'armu da iyalinmu baki ɗaya Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da iyayenmu da sauran malumanmu, in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna roƙon Allah ya azurta mu da cika da kyau da imani. Akwai zaɓe da yake tunkarar mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Ya haɗa mu da masu tausayi, masu rahama, masu jin ƙai, waɗanda suke son mu muke son su, suke tausaya mana muke tausaya musu. Ya Allah, ka tausaya mana, ka zaɓa mana zaɓi na alkhairi. Allah, ka haɗa mu da shugabanni na ƙwarai, wanda kuma duk ka bawa Allah ka taya su da riƙo, Allah ka sa kai ka dafa hannunsu, kuma Allah ka taimaka su musu da mashawarta na ƙwarai. Allah ka yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.